إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Litinin, daren Talata. Yau muna 12 ga watan Rajab, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2022. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Alfurqan bain alhaqqi wal butlan, wallafar Sheikhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na nawa? Wannan shine darasinmu na 26 a wannan littafi. A satin da ya gabata mun yi magana akan sunnar Allah subhanahu wata'ala a cikin halittunsa. Akwai sunnarsa alkauniya, alqadariya, akwai sunnarsa shar'iyya. Sunna alkauniya ita ce al'adar Ubangiji subhanahu wata'ala da abin da ya riga ya sunnanta wanda baya canzawa. Sunnarsa ce wacce ba ta canzawa, wacce ta shafi amruhu wa nahyuhu, umarninsa da haninsa, wacce ta shafi addininsa gaba ɗaya, wannan ba ta canzawa. Akwai sunnar Allah wacce ta shafi halitta da yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake halitta da yadda yake gudanar da halittarsa, yadda ya halicci ɗan adam da abubuwan da suke kewaye da ɗan adam, sama da ƙasa, da tafiyar rana da wata da sauran abubuwa da ɗan adam ya saba gani da yadda suke gudana, wannan duk halittar Allah ce. To wannan sunna ta ɗabi'a ita ce sunnar Ubangiji subhanahu wata'ala da ta danganci halittunsa, wannan takan canza. Sunnar Ubangiji subhanahu wata'ala wacce ta danganci as-sunanu shar'iyya, wacce ta danganci shari'a, wadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta ta da umarninsa da haninsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya hukuncinsa game da wasu abubuwa cewa yana son su, wasu abubuwa kuma baya son su. Ya hukunta cewa wasu mutane masoyansa ne, wasu mutane kuma maƙiyansa ne. Kuma yadda sunnarsa ta gudana dangane da waɗannan shine yana taimakawa masoyansa, yana kuma ƙasƙanta maƙiyansa, yana ba wa masoyansa nasara akan maƙiyansa. Wannan sunnar ba ta canzawa, tana nan yadda take tun kafuwar duniya har kuma Allah ya naɗe ƙasa. Masoyan Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke tsaye akan shari'arsa, umarninsa da haninsa da addininsa, to matuƙar dai suna riƙe da wannan, shi kuma ya alkawarin zai ci gaba da taimakonsu. Duk wani rintsin da za su shiga zai fitar da su. Wani alkawarinsa ne baya canzawa. Wannan sunnar Allah ce, ita ce ya ce sunnar ce, sunnar ce da ba za ka same ta tana canzawa ba. Walan tajida li sunnatina tabdila, ba za ka samu canji dangane da sunnar mu ba. Sunnar Ubangiji kuma ta halittunsa wannan tana caccanzawa. Mun yi alkawarin cewa za mu karanta maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah kamar yadda take cikin littafinsa Jami'ur Rasail.
Jami'ur Rasail, mujalladi na 1, shafi na 500, shafi na 52, a ciki yake cewa: wa hadhihi sunan kulluha tata'allaqu bi dinihi wa amrihi wa nahyihi wa wa'idihi wa wa'dihi wa wa'idihi. Yana magana sunnoni da suka shafi shari'ar Ubangiji, sunnar da take ba ta canzawa. Ya ce ita ce wannan sunnar da ta ta'allaka, take da alaƙa da addininsa da umarninsa da haninsa da alkawarin kyakkyawan sakamako da alkawarin mummunan sakamako. Walaysat hiya sunan almuta'alliqata bil umuri at-tabi'iyya. Yace to amma ba wannan ana nufin sunnoninsa waɗanda suke da alaƙa da al'amura na ɗabi'a, wanda suke da alaƙa da nature. Yace ka sunnatihi fi shamsi wal qamari wal kawakibi, kamar sunnar Allah da ta danganci rana ko ta danganci wata ko ta danganci taurari, wa ghairi zalika min al'adati, da sauran al'adu na yadda Ubangiji yake gudanar da halittunsa. Yace fa inna hadhihi sunnata yanquduha idha sha'a bima sha'a min al-hukmi. To wannan sunnar da ta danganci halittu, halittar sama da ƙasa da rana da wata da taurari da sauran abubuwa da kake gani, Ubangiji yana wato warware hukuncinta da abin da ya ga dama, yana warware hukuncin gudanar da waɗannan abubuwa da yadda ya ga dama. Ya ce kama habasa shamsa ala Yusha, wa kama shaqqa al-qamara li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, wa kama mala'a as-sama'a bish-shuhubi, wa kama ahya al-mauta ghayra marra, wa kama ja'ala al-'asa hayya, wa kama anba'a al-ma'a min as-sakhrati bi'asan, wa kama anba'a al-ma'a min bayni asabi'i ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ba da misalai na cewa sunnar Allah da ta danganci halittu, wani abu da aka ga yadda yake gudana, to Ubangiji yakan iya canza wannan hukuncin ya ga dama. Ce kamar yadda ya tsare rana, ya dakatar da rana har Annabi Yusha daga cikin annabawan Banu Isra'ila alaihi salam ya isa Baitul Maqdis, aka dakatar masa da rana bata faɗi ba har ya samu shiga Baitul Maqdis. Annabi ya ba da nuna labarin kamar da yake cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma hufizat ash-shamsu ala basharin qattu, tunda ake ba a taɓa dakatar da rana ga wani ɗan adam ba, illa ala Yusha lamma sara ila Baitul Maqdis, sai ga Annabi Yusha'u lokacin da ya tafi zuwa Baitul Maqdis. To Allah ya tsare masa rana a wannan yinin nashi har sai da ya shiga Baitul Maqdis bata faɗi ba. To kaga wannan sunnar Ubangiji subhanahu wata'ala ce ta canza, wadda ita aka saba gani kullum ga lokacin fudowar rana ta faɗi lokacin faɗuwarta, ba ta taɓa tsayawa cak saboda wani ba. Amma kuma da Allah ya ga dama sai ya dakatar da ita ga wannan annabi nashi, Annabi Yushau alaihi salam. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ba wata ya tsage gida biyu saboda shi, wanda Alqur'ani ne ya ba mu wannan labarin: iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamaru. Alqiyama ta matso dab, wata kuma ya tsage, wanda duk wani wanda yake garin Maka a lokacin, musulmi da kafiri, sai da suka ga wannan. To shi ma wannan kaga ya saba wa yadda Ubangiji subhanahu wataala yake gudanar da waɗannan halittun nashi. Al'adarsa a nan ya saba ta da ganin damansa, saboda wata hikima da wata maslaha da ta sa aka yi hakan. Hakanan kamar yadda sama lokaci guda yayin da Allah subhanahu wataala zai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin alamomin da suka bayyana shine cika sararin samaniya da tsauraran matakan tsaro na mala'iku, wanda da ba a san haka ba kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shaidanun aljanu sukan yi sama-sama har su je su sato ji, su sato abinda za su kawo bokayensu su gaya musu na wasu abubuwa da za su faru, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara faruwarsu, ya hukunta faruwarsu kafin su faru. To dab da za a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zanto an cika Sararin samaniya da matakan tsaro tsaurara, an cika ta da mala'iku da kuma taurari, wato garwashi na jifan shaidanu, wanda shine Allah subhanahu wataala ya ba mu labarinsa a cikin suratul jinni: wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Suke cewa mu fa mun nufi sama sai muka samu an cika ta da tsauran tsaro, an cika ta da matakin, wato tsauran matakin tsaro da kuma taurarin jifan shaidanu, taurarin garwashi. To kaga wannan wani abu ne wanda ba shi ne ya saba gudana ba, amma Allah ya kawo shi. Wannan sunna ce ta Ubangiji, abin nan sunna ce kauniya, Ubangiji ya canza ta saboda ya ga dama kuma saboda wata hikima. Haka nan kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa ya tayar da matattu a nan duniya kafin zuwan alkiyama. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin Banu Isra'il lokacin da tsawa ta same su, lokacin da suka ce arina Allah jahara fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Tsawa ta same su suka mutu, kuma Allah ya sake tashin su. Ce thumma ba'athnakum, sannan muka tashe ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwarku, la'allakum tashkurun, domin ku gode. Haka nan da lokacin da suka zo suka gaya wa Annabi Musa alaihi salam cewa an kashe musu wani kuma an rasa waye kashe shi, kowa yana cewa su wane ne, waɗanda suna su wane ne. Aka ce da su su yanka saniya. A cikin kissar an ce faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Saboda haka Ubangiji ya ce a doke shi da wani ɓangare na wannan saniya, kuma aka dake shi, ya tashi ya ba da labarin cewa ga makasansa. Allah ce to kamar haka ne za mu tashi matattu. To kaga nan ma an tayar da wani bayan mutuwarsa ya koma kuma. Haka nan labarin wanda ya wuce ta wata alƙarya, au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Ka gani Allah ya karɓi ransa shekara 100 a mace, sannan ya kuma tashinsa. Sannan da kissar Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da ya ce rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya. Kaga a nan tsuntsaye ne aka yi gunduwa gunduwa da su, kuma nan take Ubangiji ya ce ka kirawo su, za su zo maka a guje. Ya kirawo su, duk guntattakin nan suka koma suka haɗe, suka kuma rugo suka same shi. To kaga wannan duka ya saba wa sunnar da aka saba da ita. Sunnar da aka saba da ita shine mamaci in ya mutu baya tashi, sai kuma tashin da za a yi masa na ƙarshe shine tashin kiyama. Amma gashi a nan Allah subhanahu wataala ya kaddara tashin waɗannan. To kaga sunna ce kauniya, amma Allah ya warware hukuncinta sanda ya ga dama saboda wata hikima da shi ya bar wa kansa sani. Haka nan kamar sandar Annabi Musa, an san cewa duk abin da yake jauhar ne, wani jiki ne, to bai rikidewa shi da kansa ya koma wani jiki haka kawai. Kamar yanzu wannan abin da nake magana, wannan microphone din, a ce kawai ya rikide ya koma wata igiya ko ya koma wani carbi, haka ba zai yiwu ba. A al'ada ba a san haka ba. In ka ga haka sai dai ko rufa ido, aikin 'yan rufa ido, 'yan abin nan, 'yan saddabaru da dabo. To amma gashi sandar Annabi Musa alaihi salam da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce jefar da ita, falamma alqa fa alqa fa idha hiya hayyatun tas'a, sai gashi ta koma micijiya tana gudu. To wannan canza wani abu ne na al'ada na sunnar Ubangiji kauniya zuwa ga wani hukuncin daban da Allah ya ga dama. Don kun ga ko matsafa ai ba su iya canza sandunansu ba a haƙiƙa, suna nan a sandunan, suna nan a igiyoyinsu.
Don kawai a khayal ɗin Annabi Musa ne da wanda ke gurin suke ganin kamar sun canza daga yadda suke. Yukhayyalu ilayhim min sihri annaha tas'a. Saboda haka asali sandar ta sandun nasu suna nan a sanduna, ba su canza ba, amma ita sandar Annabi Musa rikidewa take hakikatan ta koma micijiyar da gaske. Saboda haka ba sihirce idanun mutane aka yi ba, kamar nasu saharu a'yunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. To kaga wannan sunnar Ubangiji ce kauniya, amma ya canza ta saboda ta zanto aya ga Annabi Musa alayhi salam. Haka nan kamar lokacin da suka nemi ya samu musu ruwan sha, wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi'asaka al-hajar. Kaga dutse, asali dutse ba ruwa ba bubbugowa daga dutsen da yake ajiye, amma kuma sai Allah ce Annabi Musa ya daki wannan dutsen, fanfajarat minhu 12 aina, sai ga idanuwan ruwa har guda 12 sun fito daga cikinsa. To kaga wannan sunnar Allah ce kauniya, amma ya canza ta saboda taimakon Annabi Musa alaihi salam da shi da mutanensa, da kuma zanto cikin ayoyinsa, cikin mu'jizozinsa. Hakanan fitowar wato bubbugowar ruwa tsakanin 'yan yatsun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin sahihain hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da aka yi tafiya aka rasa ruwa, ga sahabbai ba ruwan da za a sha a yi alwala, aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwa a wani ɗan ƙoƙo ya sa hannunsa, sai ga shi ruwa yana ta bubbuga tsakankanin 'yan yatsunsa. Aka samu wajen mutum 70 zuwa 80 suka yi alwala da wannan ruwan. Ma bai na 70 ila 80 kamar da Anas yake faɗa. To kaga wannan sun wato wani abu ne da ya saba wa al'ada. Abinda aka sani idan ruwa yakan bubbugo daga ƙasa haka, amma ba daga jikin ɗan adam ba. Jikin ɗan adam ruwa baya bubbugowa daga nan. Dan sai yasa ake cewa mu'jizar da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam anan tafi ma wacce aka bawa Annabi Musa. Sai da Annabi Musa daga dutse ne, amma shi wannan daga jikinsa ne, min baini asabihi. To kaga wannan sunna ce kauniya, amma Ubangiji ya canza ta. To saboda ita sunna kauniya takan iya canzawa. Ita sunna kauniya khadi'atun ce lil qawanin, akwai dokokin da suke hukunta ta. Saboda suna tafiya, to in Allah ya ga dama sai ya dakatar da wannan dokokin. Kamar yadda wuta an sani sunnar wuta shine ta kona mutum, ta ce sunnarta da farillarta ma duka. To amma aka ga dama sai Allah ya dakatar da ƙunar, sai ya zanto bata ƙone ba. Kamar yadda ruwa sunna sai cinye wanda ya fada cikin sai ya haɗe shi, sai gashi Annabi Musa da mutanen sun wuce. To duk wannan sunan ne kauniya, Ubangiji yake iya dakatar da aikin su in ya ga dama. Wannan ba sa cikin walan tajidu sunnatillahi tabdila, ba sa baya ciki. Wannan sunna ce kauniya, amma sunna shar'iyya ta yadda Ubangiji yake ba da umarni ya yi hani, ya so wanda ya bi umarninsa, ya ƙi wanda ya saba umarninsa, ya hukunta wanda ya saba masa, ya taimaka ma wanda ya masa biyayya. Wannan sunna ba ta canzawa. Wannan sunna ba ta canzawa. Saboda haka idan muka kula sunnar kauniya ɗinnan ga duk wani wanda ya lalibe ta, ya yi aiki da ya bi dokokinta, shi kenan zai iya samun ta gwargwadon irin kwarewar da yake. Shi yasa zaka ga Turawa duk da yawancinsu ba musulmi ba ne, yawancinsu ba akan addinin musulunci suke ba, da ma wasu can waɗanda suke maguzawa ne masu ba ma wani addinin samawi suke ba, irin mutanen China da sauransu. Za ga cewa wannan sunnar kauniya suna amfana da ita, saboda ita ba ta taƙaita ga wanda ya bi Allah da manzansa ba, ita a sake take ga kowa, gwargwadon yadda ka riƙe asbab ɗinta, gwargwadon yadda za ta samu gare ka. In ka ɗau ruwa ka zuba a cikin buta ka ɗora a kan wuta, to in ya kai digiri ɗin da ake so ya kai, zai tafasa.
Da yadda za ka ɗora kai musulmi da yadda an zai ɗora duk ɗaya ne, ba bambanci kai naka da wuri. Gwargwadon yadda wannan sunnar ta kai haka zaɓin nan. Haka nan in ka ɗau ruwa ka sa a fridge ko ka sa a freezer, da yadda zai kankara, yadda shi ma ya sa zai kankara. Kowa gwargwadon yadda in freezer ka tsohuwa ce ta lalace ba gas ka sa ba zai yi kankara ba. To yawanci ba a bambanci tsakanin sunnar Allah kauniya da sunnar Allah shar'iyya. Wannan sunnar Allah shar'iyya ita ce aka ce musulmi ku riƙe. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit wa antum al'alawna in kuntum mu'minin. Wannan sunna ce ta Ubangiji. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Wannan sunna ce shar'iyya. Wannan la ta takhallaf, ba za ta taɓa canzawa ba. Idan kuka riƙe za ku ga sakamakon ya samu. In ba ku riƙe ba to ba sai a koma kuma mu'amalar ku kamar irin ta kowa ce da sunna kauniya. Saboda haka in kuka riƙe kuka saki Allah, sai kuma faɗa ya haɗa ku da waɗanda suke kafirai ko waɗanda suke ba masoyan Allah ba, to ko wanda ya fi ƙarfi shi zai yi nasara kawai. Tunda abin da zai sa ku yi nasarar kun sake shi, kun sake shi. Saboda haka yanzu ku da su duka sunanin lahil kauniya ne za su hukunta ku. Wanda ya fi riƙe asbabul quwwa shikenan shi zai nasara. Amma da ku riƙe Allah subhanahu wataala to su a nan kun musu zarra. To wannan shine dalilin da yasa musulmi suke ta ƙasa. Saboda shi musuluncin kullum wahala yake sha a hannunsu, ba gata yake samu ba. In ka ga ya samu sai dai a gurin ɗaiɗaiku, amma ba shi yake hukunta rayuwar musulmi ba gaba ɗaya. Yanzu ba inda ake yi wa musulunci lugude irin ƙasashen musulmi. Da yawa ga sunan muna gani guduwa suke suna koma ƙasashen Turai, abin nan hijira, suna tsira da rayuwa, saboda ƙasashen nasu an kama su an kulle su, wasu ma sun mutu a kurkuku. Saboda haka in ya samu ya gudu sai ya tafi can cikin arna kafirai ya je ya zauna can. To ta yaya za a yi wannan ƙasashe su samu wani taimako na Allah kuma a cikin irin wannan yanayi suna yaƙi da Allah da manzansa? Ba sai yiwu ba. To wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa a nan. Haka nan a cikin nafsin shi wannan littafi Jami'ur Rasail, a nan abin nan shafi na 53 juz'i na 1 har zuwa na 54, yake cewa, yake bayanin cewa a cikin al'adatu tabi'iyya, al'adar Ubangiji ta nature, ta ɗabi'a, wannan ba ta canzawa. Yake cewa laysa fil adati tabi'iyya sunnatun lazima, fa innahu qad urifa bid dala'il al yaqiniyya. An sani da dalilai waɗanda babu kokwanto a cikin su, dalilai na tabbas, anna shamsa wal qamara wal kawakiba makhluqatun ba'da an lam takun. Da rana da wata da taurari halittar su aka yi yayin da da babu su. Wannan duka wani wanda yake yana bincike ya san cewa ba tun asali daman can akwai ranar wata ba. Daga baya Allah ya halicce su, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci rana da wata da sauran halittu. Fa hadha tabdilun waqa, kaga wannan canji ne ya faru a cikin halittar Allah, lokacin da babu su daban da lokacin da aka samar da su daban. Haka nan kuma za a canza su, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Saboda ƙasar za a canza ta, saman ma za a canza ta. Kaga an samu canji a cikin sunnar Allah kauniya, an samu canji a nan. Wa aidan qad urifa intiqadu al-adat. Malam ya ce kuma an abu ne sananne, an san cewa al'adu, wato al'ada ta Ubangiji, abin da aka saba gani yakan canza, yakan warware. Yace fal'adatu fi bani adam an yukhlaqu min abwaini. Al'ada cikin 'yan adam shine a halicci mutum daga iyaye biyu, iyaye guda biyu, mahaifinsa da mahaifiyarsa. Wannan ita ce al'ada. Amma wa qad khuliqa al-masihu min ummin, sai ga Isa al-Masihu shi an halicce shi daga mahaifiya kawai, babu mahaifi. Wa Hawwa'u min abin, Hawwa'u kuma daga uba, wato daga namiji. Khalaqa minha zawjaha, ba mace. Sannan shi kuma Adamu min ghairi abin wala ummin, shi kuma ba uwa ba uba, Haka Ubangiji ya halicce shi da hannunsa. To kaga wannan shi ma wata al'ada ce da aka santa, Ubangiji subhanahu wataala kuma ya canza ta akan waɗannan. Kaga al'ada ce kauniya tabi'iyya, Ubangiji ya canza ta. Haka nan wa ihya'il mauta mutawatirun marratin muta'addida, raya matattu wani abu ne da ya riga ya watsu, labarin sa ya watsu a lokuta daban-daban. Wa kadhalika takthiru at-ta'ami wash-sharabi li ghayri wahidin min al-anbiya'i was-salihin alayhim assalam. Haka nan yawaita abinci da abin sha ya faru ga annabawa da yawa da salihai. Kissa sayyidina Abubakar lokacin da aka hada shi da bakinsa guda uku, kissa ce mashhuriya, kun sha jinta, tana cikin sahihain. Lokacin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahlus suffa fuqara ne, talakawa ne da suke zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su da cin yau ko na gobe. Annabi ya ce to duk mutumin da yake da abincin mutum biyu ya tafi da na uku, mai mutum abincin mutum huɗu ya tafi da na biyar, mai mutum biyar ya tafi da na shida. To a lokacin sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shi ya abin da aka hada shi da mutum uku. To a lokacin akwai abin da matarsa Ummu Ruman, akwai kuma ɗansa Abdurrahman, akwai kuma matar ɗansa, ita ma tana tare da shi, sannan kuma ina jin da hadiminsu. Saboda haka su huɗu aka haɗa shi, ma mutum uku ma shi aka ba shi. To sai Ibn Abubakar sai ya zauna ya ci abinci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai bi su gida ba, akan cewa su su je a haɗa musu abinci a basu. Da aka je aka haɗo abinci aka kawo musu, sai suka ce su ba su ci ba tun da mai gidan baya nan, sai suka ƙi ci. Sai na Abubakar kuma da ya ci abinci sai ya zauna ya hira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ila sun tattauna wasu abubuwa ne da suka shafi al'ummar musulmi. Saboda haka sai can bayan isha'i haka sai ya taso ya dawo gida, sai ya samu ya tambaya an ba wa baƙin nan abinci? Aka ce ai ba an ba su, amma sun ce ba su ci ba sai ka zo. Sai ransa ya ɓaci, ya za a ƙyale baƙi na har zuwa yanzu ba su ci abinci ba? Saboda haka sai ya shiga yi wa ɗansa Abdurrahman faɗa, ya shiga yi masa faɗa, ya shiga yi masa faɗa. To shi sai kuma lokacin Abdurrahman ne yake cewa sai je ɓoye, saboda ya san sayyidina Abubakar zai masa faɗa, sai je ɓoye. To a shahid da ya ɗauko abinci ba su, to suka ci, suka ci, bayan sun gama aka zo su suka yan gidan aka haɗa aka ci, aka ci, aka ci, amma ana ci yana ƙaruwa, ana ci yana ƙaruwa, sai gashi bayan sun gama ci ya nunnunku akan yadda yake da farko, har aka ɗauka aka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi ta raba maƙota ma. To kaga wannan mu'jizar abin nan, karamar yawaitar abinci ce, amma gidan sayyidina Abubakar, a gidan sayyidina Abubakar. To kaga wannan duka wata al'ada ce, sunna ce kauniya, amma kuma ta canza. Wata al'adar Ubangiji ce, amma kuma ta canza. To shine ya ce wa aidan fa indakum taghayyuratun waqa'at fil alami kat tufan al kibar fiha taghayyur al 'ada. Haka nan abin da kuke gani sun faru na ruwan da ake yi ya mamaye duniya, kamar tufan da aka yi na Annabi Nuhu alaihi salam. Ibn Taymiyyah yana magana da waɗanda suke ahlul kitab, ya ce duk kun karanta wannan kun gani, mamaye duniya duk ya cinye duniya, wannan wani abu ne da ya saba al'ada, amma kuma ya faru, ya faru. Wa hadha khilafu adatihi allati wa'ada biha wa akhbara annaha la tataghayyar. To kaga wannan ta saba wa al'adar Ubangiji da ya ba da labarin cewa ba ta canzawa, sunnar da ba ta canzawa ita ce li nusrati awliyaihi wa ihanati a'da'ihi, ya taimaka wa masoyansa ya wulaƙanta makiyansa. Fa inna hadha ulima bi khabarihi wa hikmatihi. To wannan an san da wannan ta hanyar labarin da Ubangiji yake bayarwa da kuma hikimarsa. Amma khabaruhu, labarin sa, fa innahu akhbara bidhalika wa adabihi. Allah ya ba da labarin haka kuma yayi alkawari, inna lanansura rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad wa kana haqqan alaina nasrul mu'min wa kadhalika nunjil mu'minin. Duk wannan Allah ya ba da labarin sa, ya alkawari. Wa huwa as-sadiqu alladhi la yukhlifu al-mi'ad. Allah kuma shine mai gaskiya wanda baya saba alkawari. To ce wa hadha yuwafiqu turuqa jami'i tawa'if al-anbiya al-milal, ahli al-milal. Wannan magana ce da dukkan mabiya addinai samawi sun yarda da ita. Wa yaquluna muqtada hikmatihi an yakuna al-aqibatu wan nasru li awliyaihi duna a'da'ihi. Suke cewa wato abin da hikimarsa take hukuntawa shine ya zanto ya taimaki masoyansa, Ba maƙiyansa ba. To shine malam ya ce wa ammal umuru tabi'iyya, amma al'amura na ɗabi'a su ne wanda muke faɗa, abubuwa na ɗabi'a wanda ya saba gudanar da rayuwa da su. Fa imma an taqa'a bi mahdh al-mashi'ati ala qawlin, wa imma an taqa'a bi hasbi al-hikmati wal maslahati ala qawlin. Ko dai Ubangiji ya canza wannan abun bi mahdh al-mashi'a, haka ya ga dama yayi, kamar yadda wasu suke cewa Ubangiji la yaf'alu shay'an li shay'in, yana faɗa yana yin abu ne kawai li mahdhil mashi'a. To ko masu dai faɗar haka ɗin ma sun yarda Ubangiji subhanahu wataala yakan canza sunna kauniya, ko da bi mahdhil mashi'a ɗin ne kamar da suke cewa haka ya ga dama yayi. Wa imma an taqa bi hasabi al-hikmati wal maslahati ala qawlin, ko kuma a canza wannan abin saboda wata hikima da wata maslaha, kamar yadda wasu da cikin musulmi suke faɗa, su ne ahlus sunna, masu cewa Ubangiji subhanahu wataala yana yin abubuwan sa ne da hikima da maslaha. Don abin da ya akwai hikimar da ta sa shi yi ta, akwai maslahar da ta sa yi wannan. Wa ala kila taqdiraini fa tabdiluha wa tahwiluha laysa mumtani'an. To duk abin da ya riga ya auku na aikin Allah subhanahu wataala, ko dai bi mahdil mashi'a ko bi mahdil hikmati wal mashi'a ko bil hikmati wal mashi'a, duk dai kowanne ka faɗa, to canza waɗannan abubuwan ba abu ne da yake ya kori ga Allah ba, Allah zai iya yi. Mala ya ce kama na saka shara'i, kamar yadda yake shafe shari'u, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lam bima yubaddil bima yunazzil. So waɗannan duka sunnonin Ubangiji ne subhanahu wataala alkauniya, yana iya canza su. Fa innahu in allaqa al-ayata bi mahdh al-mashi'a, in ya danganta wannan ayar da cewa haka ya ga dama, to fa huwa yaf'alu ma yasha, Allah yana abin da ya ga dama ne. Wa in allaqaha bil hikmati ma'a al mashi'ati, in kuma ya allaka wannan ayar da hikima tare da mashi'a, wato hikima tare da kuma ganin dama, ya ce fal hikmatu taqtadi tabdila ba'd ma fil alam, hikima tana hukunta a canza wani abin da aka saba gani a duniya, kamar yadda muka ji wato misalan da Ibn Taymiyyah ya bayar na wasu abubuwa da Allah ya canza saboda wasu dalilai, wasu hikimomi da suka sa haka. Kama waqa'a kathirun min zalika fil madi, kamar yadda irin waɗannan da yawa suka faru a baya, wa sayaqa'u fil mustaqbal, nan kuma nan gaba ma za a samu alama zuwan tashi alkiyama duk yana ƙarƙashin wannan. Idza shamsu kuwirat wa idza nujumu inkadarat, idza as-sama'u infatarat wa idza al-kawakibu intatharat wa idza as-sama'u inshaqqat. Duk wannan yana da ƙarƙashin canza abin da yake al'ada ce kauniya. Ubangiji duka ya rikirkita tsarin tafiyar duniya din gaba ɗaya. Fa ulima anna hadhihi sunan diniyat la tabi'iyat. To daga nan aka san gane cewa sunnonin da Allah yake magana a kansu na annabawa da salihai cewa zai taimaka musu, wannan sunna ce ta addini ba ta ɗabi'a ba, saboda haka ba ta canzawa. To wannan shine bambancin da yawanci mutane ba sa fahimtar akwai su a cikin halittar Allah, kuma wanda duk ya duba zai ga cewa haka Ubangiji yake gudanar da halittarsa. Saboda wannan abu ba canzawa yake ba, sai dai su mutane su kasa cimma sharuɗin da Ubangiji ya aje. In ku kasa cimma sharuɗan, to shikenan abu in sharaɗinsa bai cika ba, shi ma ba zai cika ba. In kuka kai ga sharaɗinsa, lokacin da aka kai cika sharaɗin nasa ba ya faru ba, to ana kuma saki kuma aka yi tawowa baya, to haka abin zai ta tafiya. Nan gaba sharaɗin zai zo ya cika a hannun wasu daga cikin bayan Allah, kuma abubuwan za su canza. To shine malam yake cewa falafzul mathali yuradu bihi an-nadhiru alladhi yuqasu alayhi wa yu'tabaru bihi. Lafazin al-mathal da yake zuwa daraba Allahu mathalan, da kalmar masal da take zuwa a gurare da yawa na Alqur'ani, ana nufin an-nadhir, wani abu ne da ake kiyasta wani abu mai kama da shi a kansa, wani abu ne da zai faru, to ana nufin wani abu irinsa in ya faru to za su ɗauki hukunci iri ɗaya. Don haka sai a ɗauki izina daga wannan abin da ya faru, kamar a ba da labarin annabawa da al'ummominsu da suka gabata. Al'ummomin nan sun ja da annabawan nan, sun ƙaryata su, sun yi jayayya da abin da suka zo da su, Suka nemi su cutar da annabawan nan, Allah kuma ya halaka su, ya tsirar da annabawansa. To duk sanda za a ba da labarin waɗannan, to ana nuna maka cewa to wannan abin da ya faru ka ɗau izina, domin sunnar Allah haka take. Kai ma in ka ce za ka yi jayayya da Allah subhanahu wata'ala, to zai kai ka ƙasa. Wannan shine misalin da yake magana a kansa. Duk sanda aka faɗi wani abu, to ana nufin in kai wani abu irin wannan, to yadda wancan ya ga wannan sakamako, kai ma irinsa za ka gani. Kakka yi zaton wani sakamako sabo daban. Shine wa yu'tabaru bihi wa yuradu bihi majmu'ul qiyas. To wannan shine ake nufin gaba ɗaya kiyasi da shi, ake nufin kwatanta abin da ya faru da na yanzu da wanda yake ya faru a baya. Allah ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, ay la ahada yuhyiha wa hiya ramim. Wato ya buga mana misali amma ya manta da halittarsa. Ya ce man yuhyi al'idhama, wane ne zai raya ƙasusuwa, wa hiya ramimun, alhalin ga ta tare diddige. Ce wannan ta sauka akan Wa'il abin nan ibn al-As ibn al-Wa'il, As ibn Wa'il mahaifin Amr ibn al-As, ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani kashi wanda yake ya abin nan ya riɓe sosai, sai ya fata-fata da shi, fata-fata da shi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce man yuhyi al-izama wa hiya ramim, waye zai iya raya wannan bayan ta yi fata-fata da shi, waye zai iya dawo da shi ya haɗa shi? To shine Allah ya saukar da wannan ayar, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Yana ba da misali a kanmu cewa ba za mu iya, amma ya manta da halittarsa. Ma'ana shi kansa ai ansa ne. Shi kansa ansa ne. Kamar mutum ne ka kyautata masa, ka kyautata masa iya kyautatawa, rigar da yake sanye da ita kai ka bashi, hular da kake yake sa kai ka bashi, takalmin jikinsa kai ka bashi, agogon shi kai ka bashi, abin da ya zo a kai mota ko abin da kai kai masa, gidan da ya fito kai ka bashi. Sai ya zo yana cewa kai dai baka san ka kyautata wa mutane ba, kai baka san ka yi wa mutane alheri ba. Ce ne kake gaya wa haka ka manta da kanka, wato ansar tana jikinka kai. Saboda ka baya buƙatar ma a ɓata lokaci wajen baka ansa, kai kanka ma ansa ne. Shine wa nasiya khalqa. To wani ansa ta fi kowace ansa, ba wata ansa da ta kai wannan. Shi ba wata ansar da ta kai wannan. Shi fa da ba shi aka yi shi, sai ya ce wanda ya yi shi daga babu ɗin nan in ya dawo babu ba zai iya dawo da shi ba. Kaga akwai wauta. Babu shi, shi ya san babu shi ai. Allah ta'ala al-insanu hina min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Da ba shi, Allah ya yi shi, kuma ya zo ya zana cewa Allah ba zai iya dawo da shi ba in ya mutu. Shine Allah ya bashi qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra. Wannan da ya kirkiri halittar ta a karan farko shine zai raya ta. Kai ka san dai akwai wanda ya yi ta ba shi ita ce kanta ba. Saboda shi wannan da ya na farkon shi zai na biyun. In har zai iya yin na farkon to me zai sa ya kasa yin na biyun? In kuma har ya kasa yin na biyun to ya aka yi na farkon? In dai har na biyun ba zai iya yi ba to ya na farkon ya faru? Cewa huwa bi kulli khalqin alim. Yana da cikakken ilimi. Saboda shi yake da ilimi cikakke na halittar nan da sifarta da abin da aka haɗa ta da shi da sinadarin haɗa ta da komai. Duk wani guntu-guntu nata Ubangiji ya san shi, duk wata gaba ta Ubangiji ya san ta. To kuma sai ka zo ka ce ba zai iya ba. To famassala al-khaliq bil makhluq fi hadha an-nafi. Anan shi ya kwatanta mahalicci ne da mahaluki. Tabbas mahaluki ba zai iya halitta ba, kamar yadda Allah ya ce ba za su iya halittar koda kamar kuda ba, walau ijtama'u lahu. To sai ke ganin to shi ma mahaliccin ba zai iya ba.
Kaga sai da ya kwatanta mahaluki sannan ya kore abin da yake kudura ce ta, sai da ya kwatanta shi da mahaluki sai ya kore masa kudura, kamar yadda take korariya ga shi mahalukin. Faj'ala hadha misla hadha la yaqdiru ala ihya'iha, kamar yadda mahaluki ba zai iya raya mamaci ba duk yadda ya kai ga ƙwarewa da ilimi, to sai yake ganin shi ma alkhaliqu ba zai iya ba. Sawa'un nazamahu fi qiyas tamthilin aw qiyas shumulin. Akwai nau'in qiyasi iri uku: akwai qiyasu tamthil, akwai qiyasu shumul, akwai qiyasul aula. To qiyasu tamthil da qiyasu shumul ba a amfani da su ga Allah subhanahu wataala, ba a dabbaka su akan ubangiji, sai qiyasul aula. Qiyasu tamthil wanda shine malaman fiqh suke amfani da shi, shine a ilmul usul, shine ilhaqu far'in bi abin bil asl fi al-hukm li jami'in bainahuma. Shine ka ɗauki wani abin da yake far'i ne, shine reshen ga asalin, sai ka riskar da far'in zuwa ga asalin saboda wani abu da ya haɗa su, wata sifa da ta haɗa su, akwai ta anan, akwai ta anan, sai a ce to hukuncin su ya zama ɗaya. Kamar ana misali da annabiz almutanaza fihi, kamar burkutu. Akwai burkutu, akwai kuma giya. Burkutu asali gero ne ko wani abu wanda an halatta cinsa, amma kuma yanzu gashi ya tsuma ya zama mai bugarwa. Sannan ga wannan ita kuma daman giya ce. To sai a ce ya hukuncin burkutu ɗin nan, halal ce ko haram ce? Sai a ce to burkutu dai tana bugarwa, duk wani abu mai bugarwa kuma giya ne, duk wata giya kuma haram ne. Kaga burkutu haram ne. Wannan shine qiyasul shumul. Qiyasul tamthil shine a ce burkutu kamar giya take wajen bugarwa. Burkutu kamar a ce annabizul mutanaza' fihi kal khamri fil iskar, ma'ana sun yi tarayya wajen bugarwa. To tunda sun yi tarayya wajen bugarwa, ya kamata hukuncin su ya zama ɗaya. Saboda me? Saboda me yasa aka haramta giya? An haramta ta saboda bugarwa. To wannan ma kuma tana bugarwa, to shikenan hukuncin su. Wannan shine qiyasut tamthil. A ce hadha mithlu hadha fi kaza, wannan yayi kama da wannan a abu kaza. To wannan abin da aka haɗa su, sifar da ta sa suka yi kama, ita kawai za a duba. In aka duba to sai a ce to hukuncin su ɗaya ne. Wannan shine qiyasul shumul, qiyasul tamthil. Qiyasul shumul kuma shine wanda ne muku a ce abin nan burkutu tana bugarwa, duk abin da yake bugarwa giya ne, duk wata giya. Saboda haka za ka ga muqaddimat ne guda uku guda uku. Ta ƙarshe ɗin ita take kira al-muqaddimatul kubra. Wannan ga waɗanda suka karanta mantiki na san wannan, yanzu a ce za a yi muku misalin sa duk yana da wahala. Shi qiyasus subul saboda su malam Nuhu, qiyasus shumul wannan shine malaman usul suke bahasin sa a cikin al'am. In ka san al'am, in an san al'am, akwai lafazin da yake yana kunsar abubuwa da yawa a ƙarƙashinsa, shi ake kira al'am. To dukkan wani abin da zai shiga ƙarƙashinsa, dukkan wani abin da ya haɗa sifa da take cikin wannan al'am zai shiga ƙarƙashinsa. Misali, bari in muku misali da aya ta Alƙur'ani. Allah ya ce qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun, mu'minai sun rabauta. Anan almu'minuna lafazi ne am, ƙarƙashinsa abubuwa da yawa, mu'minai da yawa suna ƙarƙashinsa. Shi suke kira alkulli. Ƙarƙashin kalmar almu'minuna dukkan wani mai imani ya shiga cikinta, ko ba haka ba? Saboda ƙarƙashinta ba abu guda ɗaya bane. Ƙarƙashin almu'minuna ba abu guda ɗaya bane. Akwai Zaidu, akwai Amru, akwai Bakru, akwai Muhammad, akwai Ahmad, akwai Fadima, akwai waye, akwai waye, duk sun shiga ciki, maza da mata, da duk dai wani wanda zaka ce mu'min ne ya shiga ƙarƙashin almu'minuna. Saboda alif da lam ɗin nan listigraq, saboda alif da lam ɗin nan mausula ce. Duk almu'minuna ismul fa'il ne, ismul fa'il duk alif da lam ɗin da ta shiga cikin sa mausula ce, bi ma'ana allazi, allazi ko allazina, allazina kuma min alfaz al-umum.
Tana nuna gamewa gaba ɗaya. Saboda haka kaga kalmar almu'minuna ta ƙunshi yawa daga cikin mu'mini, dukkan wani mu'mini ya shiga ƙarƙashinta. Me wani hukunci Allah ya jingina da wannan a cikin ayar? Shine al-aflah, qad aflaha. Ma'ana duk wani wanda ya shiga ƙarƙashin wannan sunan, wannan shine general noun ɗin da yake cikin ayar, duk wanda ya shiga ƙarƙashin sa qad aflaha, ya rabauta. An fahimta? To sai ka zo ka ce ga Zaidu minan nasi, Zaidu minan nasi, ga Zaidu. To sai aka ce Zaidu mumini ne. To in mumini ne, to ya shiga cikin almu'minuna. In ya shiga a cikin almu'minuna, to wancan hukuncin ya same shi. To wannan shine qiyasus shumul. To kaga shi qiyasus shumul yana buƙatar wasu muqaddimat. An gane? Sabanin qiyasus tamthil, qiyasus tamthil bai buƙatar muqaddimat. Qiyasus shumul yana buƙatar muqaddimat. Da farko sai ka samu shi al-lafzul kulli ɗin, ita ka'ida kulliya ɗin, ita ce kad aflaha almu'minuna, sai ka same ta tukunna. Mu'minai duka sun rabauta. To sai kuma sannan ka gangaro daga wannan ka'idar, sai ka zo kuma kan juz'iyat, wasu ɗaiɗaiku. To in ka zo kan juz'i shine guda ɗaya, to sai ka tabbatar masa da sifar da take cikin wancan kulli ɗin, sai ya same ta. To in ya same ta sannan sai ya shiga ciki, in ya shiga ciki sannan sai wancan hukuncin kuma sai ya safe shi. Kaga wasu matakai ne, shine suke cewa muqaddima kubra da sugura da waye. Wannan duk wanda suke karanta mantiki su za su fi fahimtar wannan abu. Saboda haka ita shi qiyasu tamthil da qiyasin qiyas, duk qiyasu tamthil kamar da Ibn Taymiyyah ke cewa duk qiyasu tamthil, wato duk qiyasu shumul qiyasu tamthil ne, ba su da bambanci, duk abu ɗaya ne. Akwai kalma da ta faɗi a cikin karatunka, na zo dama ina zo zan gaya maka, da ya ce wa bayyana anna ma'na al-qiyasaini qiyas ash-shumul wa qiyas at-tamthil wahid. Babu kalmar wahid. Yawa. Saboda duk akwai ta anaka? Yawa, duk abu guda ɗaya ne. Saboda akwai abin da suke kira al-haddul awsat. Al-haddul awsat ɗin nan shine illa din, shine illa da ita ce sifa jami'a da take hada tsakanin far'i da asli. To ita ce kuma al-haddul awsat a cikin qiyas shumul. Wannan wani karatu ne mai zurfi, in muka yi tan shi kuma sai abin nan. To shine a nan ya ce shi wannan da ya ce man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Sai ya ce to a nan ya zo da wani kiyasi ne, ko dai ya mai da shi kiyasu tamsil ko ya mai da shi kiyasu shumul, duk dai ɗaya ne. Shi kuma Allah ba a yi masa hukunci da kiyasu shumul ko kiyasu tamsil. Wannan kiyasin da muke yi da shi ne aka yi amfani wajen kore sifofin Allah, da shi ne aka yi amfani wajen kore sifofin Allah. Domin duk sanda za ka zo ka ce kana son ka san hukuncin burkutu, to ai sai ka san hukuncin giya. Ita burkutu ɗin nan sanda kake so ka san hukuncin ta, baka san hukuncin ta ba, a gurin ka majhula ce. Saboda haka kaga ita ce far'i, ita ce reshi. A gurin ka giya ita ce al'aslu, don ita ce ka san hukuncin ta, ma'ana nassi ya gaya maka hukuncin ta, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam har zuwa ƙarshe, ita aka faɗa. To yayin da ka zo za ka kwatanta Ubangiji da mahaluki, ka so ka kore masa wasu sifofi, ka mai da Ubangiji ya zama far'i, ka mai da ɗan adam ya zama shi ne asali, domin kai ɗan adam ka sani. To sai kake ganin duk wata sifa da za a jingina wa Allah, sai ka dubi ta ɗan adam, sai ka ce a in aka jingina masa wannan sifa to ai yayi kama da ɗan adam, kai ba mu yarda ba, sai ka kore sifar. Saboda me? Saboda anan kana amfani da imma qiyasu tamthil aw qiyasu shumul. Ka ce in muka jingina wa Allah hannu to yayi daidai da ɗan adam, dan shi ma yana da hannu. To tunda kuwa Allah ba daidai yake ɗan adam ba, to mu ce baya da hannu. Kaga wannan shine qiyasi kai sai ka kore. Dan da man qiyasu tamthil ko ka tabbatar ko ka kore, don ana yin amfani da shi anan. Sai da ka ce jingina wa Allah hannu yana kama da hannun ɗan adam, saboda haka da aka jingina wa Allah hannu an kwatanta Allah da ɗan adam. Tunda aka kwatanta Allah da ɗan adam, wannan kuma ba zai yiwu ba, Allah bai kama da kowa ba, laysa kamithlihi shay'un. To sai mu ce Allah bai da hannu. Sai ka ce to wancan kuma inda aka ce yadullahi fawqa aydihim, to ya za mu yi tawili, Mu canza ma'anar. To kaga wannan ya samo asali ne daga amfani da wannan kiyasin da ka kiyasta mahaluki al-khaliq bil makhluq. Shi kuma Ubangiji ba a kiyasta shi da wannan. Zaka iya kiyasta wasu abubuwa amma banda Ubangiji. Shi ko da sun yi tarayya, domin kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 3, shafi na 69, yake cewa babu wasu abubuwa guda biyu, ma min shay'aini, ma min shay'aini illa wa bainahuma qadarun mushtarak, wa bainahuma qadarun mushtarak, wa bainahuma qadarun fariq. Babu wasu abubuwa guda biyu face a tsakaninsu akwai inda suka yi tarayya, akwai kuma inda suka rabu. Ba wani abu biyu da zaka haɗa su ka ce sun haɗu 100%, sai kaga akwai inda suka haɗu, akwai kuma inda suka rabu. Dole sai ka samu inda suka rabu, ko baka gani ba wani zai gaya maka. To saboda haka idan aka ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifantu da sifar ji, ya sifantu da sifar gani, ya sifantu da sifar rayuwa, to wannan sifofin da ka sifanta Allah da su, ai shi ma ɗan adam ya sifantu da su. Ya sifantu da sifar ji, ya sifantu da sifar gani, ya sifantu da sifar rayuwa. Duk waɗannan sifofin ɗan adam yana da su. Faj'alnahu sami'an basira yukhrijul hayya min al-mayyit. Kaga al-hayya shine wani mahluki. To kaga a nan qadrun ne mushtarak, shine lafazi kulli. Amma aka zo juz'i, shi kulli, abin da duk ake cewa kulli, shi baya kasancewa sai a ƙwaƙwalwa kawai. Yanzu muka ce al-insan, al-insan me yake nufi da al-insan? Mutum ko? Ba dan adam ba. Mutum. Wannan mutum suna cewa lafaz ne kulli, babu shi sai a kwakwalwarka kawai. Babu shi tunda ƙarƙashinsa, wato ƙarƙashinsa abubuwa ne da yawa. Duk wani jinsi na mutum, duk wani nau'i na mutum yana ƙarƙashin wannan jinsi, haka ne? To wani a kwakwalwarka kawai kalmar mutum take. Amma a yanzu a gaban ku nan, in kai haka to wane ne? Aminu ne. In kai haka Nuhu ne. In kai haka Nuru ne. Kowa sai dai zai zama daban-daban. Saboda wannan abin da ya tara su kawai a kwakwalwarka yake, shi ne al'insan ɗin. Amma aka dawo kowa yana cin gashin kansa ne. Saboda babu wani abu al'insan, babu wani abu a kulli a ƙasa, sai a cikin ƙwaƙwalwa kawai. Amma aka fito kowa daban yake. An fahimta? To saboda haka kalmar ji, kalmar gani, kalmomi ne wanda suke a ƙwaƙwalwa za ka sun yi tarayya. Amma in aka ce jin Allah, ba daidai ke da a ce jin Malam Nuhu ba ko Malam Qasim, an san da bambanci. Saboda yanzu an fito ƙasa, yanzu ba wancan jinsi guda ɗaya ake magana ba, ji. Yanzu an ce jin wani, kamar ka ce ƙafa, ƙafa ka daban, tawa daban, tawana daban, kowa da tashi, wani da ƙarfi, wani da sako-sako, wani tsaka-tsakiya, wani kowa da irin tashi. Haka ne? Haka nan wannan cikin jinsin ɗan adam ma kenan. Kuma bari a fita kafar rago, kafar tinkiya, kafar kare, kafar abin nan bera, kafar sauro, kowa da kowa kana faɗar mai kafar, to ƙwaƙwalwarka za ta gaya maka ba irin ta wancan bace. Haka ne? Ana jingina kafar zuwa ga ƙwaƙwalwarka za ta baka maka bambanci. Dan ce kafar waziri, sai aka ce kafar raƙumi, kai ka san ba iri ɗaya ce da. To me yasa ƙwaƙwalwarka in aka ce hannun Allah sai ta kawo hannunka? Me yasa? Saboda haka wannan a ƙwaƙwalwa kawai yake, amma babu shi a ƙasa. An fahimta? Saboda haka shi abin da suke kira qiyasu shumul wani abu ne da ake ɗaukan shi daga kulli a koma juz'i. Ina ga dai karatun mu tsaya a nan, abin da muka faɗa da